صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun na baya, cewa inda Sayyidatuna Halimatu Sadiya ta ji manzon Allah ya ba ta labarin bisa ga abin da ya faru. Dan ta koma daga nan sai ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ɗakinta, gidanta kenan. Wanda amma ita har yanzu take a tsorace take, ita da mijinta, cewa tsuntsaye su zama mutane, ba su nufi kowa ba sai wani wanda nake sha'awa kuma su tsaga shi, kuma gashi ɗan ƙaramin shi da shi ɗan shekara 4, kuma bayan sun gama komai kuma sai gashi na murmushi. Ta yi mamakin abin da ya faru, da har yanzu ba ta natsu ba, da yanke shawara da mijinta cewa kawai su abin da za su yi sai za su yi su mai da ɗan nan fa zuwa ga iyayen shi, kada wani al'amarin ya ƙara faruwa a ce ai daga su ne. Su mai da shi sai da za su yi su mai da shi zuwa ga mahaifiyar shi. Shi ma mahaifin ya ce haka ne fa kuwa, domin abin da ya faru. Daga nan suka ɗauki manzon Allah suka shirya ma manzon Allah kayan su ma suka shirya kaya, aka ɗau hanya sai garin Makka. Suna zuwa garin Makka suka ba ma Sayyidatuna Amina labarin abin da ya faru. Suka mata godiya saboda cewa albarkan suka samu saƙon nan ɗan. Kuma suka ba ta labarin ga abin da ya faru. Tsuntsaye sun zama mutane, ga abin da ya faru. To gashi nan dai yanzu suka miƙa mata, suka tafi. Daga nan Sayyidatuna Amina ta ci gaba da rainon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 6. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 6, sai Sayyidatuna Amina ta nufi Musa ta je ta kai shi ya ziyarci kawunnanta kenan. To ai kawunnan shi ne, bari ya je ya ziyarci kawunnan shi. Wanda amma wata ruwayan ya zo cewa ziyarci mahaifin shi ne, ya ziyarci kawunnan shi, kuma duk a garin Madina. Domin cewa mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifin manzon Allah ya wafati ne a garin Madina, lokacin da Abdul Muttalib ya ɗauke shi Musa ga je su kasuwanci a garin Sham, da har ya fara ciwo. To dai a taƙaice mun karanci wannan abu a garin Madina, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. To ya zo cewa duka ne ya ziyarci kawunan shi kuma ya ziyarci kabarin mahaifin shi. Wanda lokacin da Sayyidatuna Amina ta ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita da Ummu Aimana bisa ga su je su ziyarci kabarin mahaifin shi da kuma kawunan shi, suka ɗau hanya. Bayan sun gama ziyaran, sun ziyarci kawunansu da kuma kabarin mahaifin shi, sai a hanyar suna tafiya sai kai daidai gidan Bani Najjar, wanda wasu Yahudawan da cikin mutanen Bani Najjar, wanda sai wani daga cikinsu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalle shi ya juya, ya ga manzon Allah ya juya. Daga har yanzu dai akwai su Sayyidatuna Amina, akwai yana cikin mutane ne. Yana kada ya ga har yanzu mutane, a'a, kifawa ne. Har sai da manzon Allah ya keɓanta shi kaɗai, sai ya je ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne sunan ka aka wannan yaro? Wasu muka ya gula manzon Allah sai da sun ce mishi Ahmad. Bai ce mishi Muhammadu ba, sai ce mishi Ahmad, wanda ya tabbata a littafin su manzon Allah ya ce mishi Ahmad. Yana jin haka daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba tambaya, kawai ya fara cewa haza nabi hadhihi al-umma, haza nabi hadhihi al-umma, Wannan shine annabin wannan al'umma. Daga nan ai ya lallaba ya tafi ya faɗa maka wannan, ya je har ya faɗa maka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan yaron da ya zo ya ziyarce ku, to ai shine nabi hadhihi umma. Suna ji kawai su kuma suka taso suka faɗa masa da tuna Amina, ai wana ce wani wannan ai shine wai annabin wannan al'umma. Daga nan sai da ta suka tsaya za ta yi dama ta san abin da zai faru. Ga abubuwan da suka faru, kawai suka tawo abunsu, za su ma bar garin Madina domin su je garin Makka abunsu, tunda an takura musu. Umma Aimana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na san Amina suka ɗau hanya abunsu saka su koma garin Makka. Wanda kuma ya zo daga ita wannan Umma Aimana cewa wasu daga cikin Yahudawa Madina sun sani, su ma sun ji cewa ana cewa ya azana bi hadil umman nan. Kun san cewa a tattare da su yake, tunda su aka ce su suka ai su suka ɗauko cewa ai azana bi hadil umman. Kai suka zo mata suka ce mata, ki fito mana da wannan wanda muka ji labarin cewa shine annabin wannan zamanin, haza nabi hadil umman nan, ki fito mana da shi mu gan shi. Wanda ta fito musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane kawai suka fara sumbanta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta sumbanta tsawon lokaci. Idan ba sai suka ƙara hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an daɗe. Ka tafi abun su ma sai da tana Amina suka ɗau hanya a daidai Abuwa'a. Da nan sai da tana Amina kawai ta yi wafati. Ita ba ciwo ta fara ba irin na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ita ana zuwa Abuwa'an kawai wafati ta yi, kuma aka binne ta, domin cewa wannan shi ke nuna wannan cewa ana aka yi bukasanta. Shi na ta rasu a nan, bata mutu a garin wannan ta ba garin Madina, kuma ta mutu a garin Makkan ba, sai ta mutu abuwa wato nan ne aka yi bukasanta. Kuma kamar yadda wani mawaƙi ya waƙa cewa wa man kanat mani ya tafi bi ardin falaisa ya mutu fi ardin siwaha. To a duk wanda ƙasan shi an ibo ne a wata ƙasan, to ba zai taɓa mutuwa ba sai a wannan ƙasan, a wannan garin. Kun ga cewa ita ma an ibo ƙasanta ne a Abuwa, kuma gashi nan gashi dai a wannan Abuwa an aka binne ta. Daga nan dai fa Umma Aimana ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ci tafiya da shi har sai ta kai shi garin Makka. Wanda ana cikin haka sun tafi su uku, amma yanzu sai suka dawo kuma su biyu, sai da cina Amina ta yawa fati. Da nan bayan sun dawo su biyu, manzon Allah da Umma Aimana, domin cewa ba fa baiwa wata bace suka samu suka tafi da ita ba, har ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baiwa ce ta mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga cewa mahaifin shi ya rasu tun shi yana ciki, mahaifiyar shi ma ta rasu yana shekara 6. Yanzu to abin da ya rage mishi iyakan cewa wannan baiwar Umma Aimana da kuma wasu raƙumomi da tunkiyoyi, abubuwan suka rage ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana.